Assalamu alaikum 'yan uwana al'ummar Najeriya daga kowane ɓangare na ƙasar nan tamu mai albarka. Kun fito kun nuna mani ƙauna ta hanyar nuna tausayinku da goyon bayanku da addu'o'inku kan kamu da kuma tsare ni da gurfanar da ni kotu da hukumar nan ta EFCC ta yi mani. Kazalika da kuma tsare ni a gidan babban kurkukun nan na Kuje da aka yi har kwana 24. Yanzu dai yau a Alhamis 27 na wannan watan na Fabrairu, a cikin ikon Allah kotu ta bayar da ni beli. Ban san kalmar da zan yi amfani da ita ba in gode maku, domin kun nuna mani ƙauna, kun ƙarfafa mani gwiwata wajen ci gaba da yaƙar zalunci da azzalumai da kuma ci gaba da kare martabar Arewa da faɗakar da kan al'ummar Najeriya. Dattijai da matasa, malamai da jami'an tsaro, 'yan jarida, ma'aikatan gwamnati da sauran jama'a duk sun buƙaci ta hanyoyi daban-daban da kotu ta yi mani adalci. Ina mai shaida maku cewa ba na fargabar komi kan zarge-zargen da hukumar EFCC take mani. Kuma tun da yanzu maganan na gaban kotu, na san insha Allahu a ƙarshe gaskiya za ta yi halinta. Allah ya maku albarka ya kuma saka maku da alkhairi. Ni ne naku Farfesa Usman Yusuf, masoyinku, masoyin Arewa, mai kuma son tabbatar da shugabanci nagari mai adalci a Najeriya. Na gode ƙwarai da gaske.